Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. وما اختلفتم فيه من شيء, duk abin da kuka yi jayayya a ciki, kowane irin abu ne in kun yi jayayya to hukuncinsa na haƙiƙa na gaskiya to yana wurin Allah. Allah shine ya san haƙiƙanin gaskiyar abin da kuke jayayya akai, wa yake da gaskiya. To ya za ya gane? Sai a koma wajen Alƙur'ani. Idan ba gane ba wajen Alƙur'ani, to sai a koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da yake tare da mutane a nan duniya. In kuma bayansa ne, sai a koma cikin hadisansa a ga menene ya hukunta cikin abin da kuke jayayya a kai. In ba ku gane ba, sai ku nemi malamai magada annabawa, su ne za su ba ku fatawa, war rasikhuna fil ilmi kenan. Saboda ayar suratul nisa'i mai cewa ya ayyuhal ladina amanu adiyu Allah wa adiyu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ya ku bayin Allah gaba ɗaya muminai, duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da Allah ya ce ku yi ku yi, duk abin da Allah ya ce ku bari ku bari, duk abin da annabi ya ce ku yi ku yi, duk abin da annabi ya ce ku bari. Idan haka kuma malamai magada annabawa, to su da yake nasu za a samu saɓani ba kamar na Allah da annabi ba ɗin, ba kawo kalmar adi'u ba. Saboda haka ne idan magana ta dawo kan malamai, malamai sun yi jayayya, malam wani da mutane iri kaza ga abin da suka ce shine hukuncin wannan abun da ba a gano cikin Ƙur'ani da hadisi ba. Malam wani da jama'arsa ga abin da suka ce hukuncin wannan abun da ba a gano cikin Ƙur'ani da hadisi ba. Malam wani hakan nan. To in wannan ta faru, magana ta yi sauƙi. In dai magana ta zama ta malam, ta yi sauƙi, kowa ya bi malam nasa. Kar ka ce in bar malam nawa in bi malam naka. Malam nawa ba annabi ba ne balle bin sa ya zama dole. Malam naka ba annabi ba ne balle bin sa ya zama dole. In magana ta dawo ta jayayyan malai, kar ka wahal da kanka. Kowane malami a bashi yana da hujjarsa, ya riƙe hujjarsa, amma kar ya zagi hujjar waɗansu. Abin da ba kyau kenan. Wa makhtalaftum fi min shay'in, duk abin da kuka yi jayayya a ciki, fa hukmuhu ila Allah, hukuncinsa na gaskiya na ƙarshe yana wurin Allah. Ku duba Alƙur'ani ya warware muku. Idan ba ku gane ba, ku duba hadisi ya warware muku. In ba ku gane ba, ku koma wajen malamai magada annabawa. A cikin malamai ɗin ma sai abin ya zama wato sai a samu khilafa wajen 12, kuma kowa a ce yana da gaskiya, ga hujjar da ya gani shi yasa ya ce kaza. Misali yanzu tafsirin da muke yi ɗin nan, tafsiri hawa 12 ne. Akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, fassara Qur'ani, fassara ayan Qur'ani da ayan Alqur'ani, don ba wanda ya san Qur'ani kaman Qur'ani. Na biyu, tafsirul Qur'ani bil hadisi, ka fassara Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da annabi ya hukunta. Na uku, Ka fassara Alqur'ani da abin da ka ji hukuncin Abubakar ko Umaru ko Usmanu ko Aliyu ko Abdullahi ibn Abbas. Na huɗu, ka fassara Qur'ani da abin da shahararrun sahabbai suka faɗi. Na huɗu, na biyar, ka fassara Qur'ani da kowane hukunci na wani sahabi, ko da yake a nan ya fi dai maganar wani, amma hujjarsa bata kai kamar na waɗanda na lissafo ba. Haka har a koma ce malam wani da malam wani daga cikin tabi'ai ga abin da suka ce, har a koma ai hukunci da larabci, menene korowar larabci me ya ce. To haka kowane jayayya haka ake samun ta, sai a samu wato fahimtar mutane takan bambanta ne. To in fahimta ta bambanta, dole fatawa ta bambanta idan nassi bai fito fili ba. Don nassi akwai muhtamili, akwai nassin da za a faɗe shi zai ɗauki fassara uku, huɗu, biyar. To nassin da bai karɓar wata fassara sai guda ɗaya, to shine ba a jayayya a kansa. Hadisi kuma akwai hadisin da ya inganta wajen waɗansu gaskiya ne, a wajen waɗansu bai inganta ba. To nan ma za a samu jayayya wajen masu ba da fatawa ko masu fassara. Fa in wa maktalatun fi min shay'in fa hukmu ila Allah. Abu dai yayi sauƙi in ya dawo jayayyan malamai ne, ka zai malamin da kaga dama ka bi shi, sauran malamai kar ka soke su. Wannan shine hukuncin musulunci. Saboda haka kaga Imam Shafi almajiri ne na Imam Malik, a wurinsa ya fara yin karatu. To amma da ya gama karatunsa sai ya fito da mazhabarsa daban, ana kiranta Shafi'iyya. A cikin wasu mas'aloli da yawa ta saba da ta Malik malamin nasa, amma kuma wanda ya taɓa zarginsa dan me ya saba wa malaminsa Imam Malik. Kamun Imam Malik Abu Hanifa, don Imam Malik bai ga sahabbai ba ko guda ɗaya, shekaran da aka haife shi shekaran ne sahabbai suka ƙare, bayan sahabbai sun ƙare aka haife shi, ba su ƙare a duniya ba amma sun ƙare a Madina inda aka haife shi. Abu Hanifa shi ya ga sahabbai fiye da 30, saboda haka kiransa tabi'i. Shi ya sadu da Imam Malik, kowa ya karantar da kowa, ya fahimtar da Imam Malik wasu abubuwa, Imam Malik ya fahimtar da shi wasu abubuwa. Shi kuma Imam Malik shekaran da Abu Hanifa ya rasu ne aka haifi Imam Shafi'i, hira tana da shekara 150. Shi ya haɗa zamani da Imam Malik har ya yi karatu wajen Imam Malik kamar yadda na faɗi da farko. Shi ko Imam Malik bayansa Ahmad ibn Hanbal bai zamani da Imam Malik ba, amma ya yi zamani da Imam Shafi'i. Sun amfani juna wajen fahimtar hadisi su da junansu, kaman abokan juna suke. To amma Imam Ahmad ibn Hanbal ya fi Imam Shafi'i yawan hadisi. Kaga an samu mazhabobi shahararru guda huɗu kenan, dukkan na Ahlus sunna duk an yarda da su, amma kuma akwai saɓani tsakanin su. Wani wurin ma samu sabanin da nisa. Misali Imam Shafi'i, Imam Malik har yayi karatu wajen Imam Malik kamar yadda na faɗi da farko. Shi ko Imam Malik bayansa Ahmad ibn Hanbal bai zamani da Imam Malik ba, amma yayi zamani da Imam Shafi'i. Sun amfani juna wajen fahimtar hadisi su da junansu, kaman abokan juna suke. To amma Imam Ahmad ibn Hanbal ya fi Imam Shafi'i yawan hadisi. Kaga an samu mazhabobi shahararru guda huɗu kenan, dukkan na Ahlus sunna duk an yarda da su, amma kuma akwai saɓani tsakanin su. Wani wurin ma samu sabanin da nisa. Misali Imam Shafi'i ya ce in ka ci abinci da rana da mantuwa a cikin watan Ramadana guda ɗaya zaka biya, ko kuma ma shikenan innama tsamahu Allah wa saqa, sai ka cika azuminka. Imam Malik ya ce to a Imam Shafi'i ya ce in mutum ya manta ya ci abinci da rana a cikin azumi na Ramadana babu ramko a kansa, saboda hadisin man nasiya fi nahar Ramadana fa akala aw shariba fa inna Allah falyutimma sawmahu fa inna Allah saqa. Duk wanda ya mantuwa cikin watan Ramadana ya ci abinci ko ya sha ruwa, to sai ya karasa azumin sa, tunda mantuwa ne, Allah ne kawai ya ciyar da shi wannan abinci ya sha da shi wannan ruwa. To akwai wannan hadisi. To amma Imam Malik ya aje wata ka'ida sunanta saddu zari'a, wato tsare ƙofa, tsare ƙofa, wato tilka hududullah fala taqrabuha, ga inda Allah ya aje iyaka to ko kusa da iyakar kar ku je balle ku ƙetare, ba tilka hududullah fala ta'taduha ba.
To amma Imam Malik dole ne in ka ci abincin da mantuwa ko ka sha da mantuwa dole sai ka biya ɗaya. To irin waɗannan abubuwa suna faruwa, amma ba wanda ya taɓa zargin wani, domin kowanne da hujjarsa. Annabi ya ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani, man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Malamai in sun yi ijtihadi, a cikin ijtihadin su wanda ya gano gaskiyar da Allah yake nufi an bashi lada biyu, wanda kuma kuskure gaskiyar da Allah yake nufi an yafe masa kuskurensa an bashi lada ɗaya. Ka dukkan su kenan suna kan shiriya. Saboda haka faɗa tsakanin mutane da mutane don saɓanin fahimtar malamai jahilci ne, son zuciya ne, neman tada hankali ne. Malaminka ba annabi ba, balle na saba masa na kafurta. Malami na ba annabi balle na saba masa na kafurta. Rike malaminka wani riƙe nawa, mu je lahira lokacin da za a buɗe tanda mu ga waye ci. Wa makhtalaftum fi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka jayayya a ciki hukuncinsa na haƙiƙa na gaskiya yana wajen Allah. Zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu ilaihi unib. Allah ɗin nan dai wanda kowa ya san shi, mai sama mai ƙasa mai koyi mai kowa, wanda ya aiko annabi Muhammadu alqur'ani, shine rabbi Ubangiji na inji annabi. Alaihi tawakkaltu, ni na dogara da Allah, wa ilaihi unibu, dukkan sha'ani kwa da ni da sha'anunnuka na duka mai komawa ne ga Allah, kamar yadda Allah ya umurce shi, qul inna salati wa nusuki wa mahayai wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwal muslimin. Bismillah.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Wannan da nace muku Allahu Rabbi Ubangiji na ɗin nan wanda na dogara gare shi, wanda ni makoma ta zuwa gare shi ne, shine fa fadirus samawati wal ardi, shine wanda ya kagi halittar sama ba ya gani a wurin wani ya koya ba, shi ya kago halittar sama ya kago halittar ƙasa. Bambancin fadara da khalaqa, yance khalaqa mai wani akwai irinsa a wani wuri, aka yi wannan irinsa a wani wuri, amma an ce fadara ba taɓa ganin irinsa ba, aka fara ganinsa a wajen wanda ya yi. Fadirus samawati wal ardi, wanda shine mahaliccin sammai da ƙasai ba tare da akwai misalin su wanda aka taɓa yi ba. Ja'alakum min anfusikum azwajan, wannan dai wanda ya halitta muku mata, ya halitta muku matanku daga cikin jikinku. Matar Annabi Adam daga haƙarƙarinsa ne aka ciro, haƙarƙarinsa na hagun aka ciro aka yi masa matarsa a jikinsa, shi namiji. Mu kuwa sauran matanmu kowace ita ma ubanta namiji ne. To dukkanmu dai daga junanmu aka yi mu, wato daga gare mu, matakka daga ubanta namiji ne, daga namiji aka yi wota, uwarta ma haka daga namiji aka yi wota, shi ma wanda aka yi shi ma daga mace aka yi woshi. Zalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu ilayhi unib, fadirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah bun mamakin sa, ya halitta muku mata domin ku natsu, hankalinku ya kwanta da juna, ku natsu ku ɗebe wa juna kewa. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ya sanya soyayya da tausayi tsakanin miji da matarsa. Randa mace ta ɗaura aure aka ce wani yau shine mijinta, to tun daga rannan soyayya za ta ɗauru tsakaninsu, banda waccan soyayya ta neman aure, wata irin sabuwar soyayya kuma da tausayi. Wato in ta ji labarin mota ta faɗi tsakanin gari da kaza, gari kaza da kaza, ce Allah kiyaye dai wane na baya ciki, hankalinta yana wajensa. Shi ma kuma a cikin sauran matan duniya duka hankalinsa yana wajenta saboda soyayyan nan. To a nan Ubangiji ya ce ya yadda wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Allah ya yarda ku auri mata marasa idda, Marasa miji daga cikin muminai ƴan uwanku, ya yadda kuma ku auri mata marasa miji marasa idda daga cikin Ahlul Kitabi, Yahuda Nasara, suna cikin addininsu. Kuma ga dai wanda ba musulmi ba, ga yadda yake tsakaninsa da musulmi, amma akwai soyayya ta sha'awa, tunda ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan, akwai soyayya tsakanin miji da mace. Ga ta kafira, kuma an ce ga yadda kafira yake, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, amma tunda yake ta hanyar sha'awa ne, tunda ba muhariba bace, ba abokiyar yaƙi bace, to an yarda, saboda Ubangiji ya ce la yanhaykumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku yi jiyayya da mutanen da ba musulmi ba, bai hana ku yi jiyayya da su ba, waɗanda ba musulmi ba, ku yi musu alheri, ku yi musu adalci, ku yi harka da su ta ciniki, ta bashi, ta auren juna. Sai dai shi da yake ba musulmi ba zai auri taka ba, don in ya karɓa zai riddar da ita, amma in ya karɓi ta waɗannan zai musuluntar da ita. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma min anfusikum azwajan, yadda Allah ya yi muku matayen kuɗin nan, wa min al'ami azwajan, haka ma yayi wa sauran dabbobi, kowace irin dabba Allah ya yi ta, ya yi mata matarta, kuma ta san matar. Anan idan mutum ya faɗa cikin harkar liwaɗi, to ya kasa kowace dabba hankali, gara kowace dabba da shi, domin kowace dabba ta san matarta, ba ta bin namiji ɗan uwanta. Ba za ka ga jaki yana bin namiji zai barbara da shi ba, ba za ka ga kare namiji yana bin kare namiji ɗan uwansa ya barbara da shi ba, ba za ka ga zakara namiji yana bin zakara ɗan uwansa zai barbara da shi ba, ba za ka ga taure namiji yana bin taure ɗan uwansa yana barbara da shi ba. Amma duk wanda ya faɗa cikin harkar liwaɗi, to duk dabbobin da Allah ya ba kamar su amuni, ba kamar su amuni, saboda Allah ya riga ya juyar da shi. Shi yasa ma aka ɗauko garin Annabi Lut aka ɗauka sama aka kifar da su, hankali ya juye. Ai ko guga ne in dai an sa a cikin rijiyar ruwan sha, bai kamata kuma a sake sa ta a cikin shadda ba. Guga ɗaya a sa a rijiyar ruwan sha kuma a sake sa ta a shadda, kowa san liwaɗi dai rijiyar shadda ne, kuma kowa san matanmu wurin da muke samun ƴaƴa ne. To saboda haka gugan da ake sawa a rijiyar ruwan sha, ai bai kamata a sake sa ta kuma cikin shadda ba, kuma a sake dawo da ita a sa ta cikin rijiyar ruwan sha ɗin. Duk mai yin liwaɗi ba dabba da ta fi shi muni. Wa min al'an'ami, haka ma cikin dukkan dabbobi, yadda Allah ya mana mu mutane mata, ya yi wa aljanu mata, haka dabbobi ma ko waɗanne dabbobi nau'i ya yi musu mata irin nasu, kuma sun san yadda suke bin matansu. Yazra'ukum fihi, a cikin auratayyan nan na tsakanin miji da mace, a nan ake sa muku zurriya, ku mutane ɗin da dabbobin duka, wajen auratayya ake sa muku zurriya. Mutum na farko ne kaɗai Allah ya yi shi da ruwa da ƙasa aka yi Adam. Mutum na biyu da haƙarƙarin mutum aka yi ta, ita ce Hawwa'u. Mutum na uku na ban mamaki, Annabi Isa, aka yi shi a jikin mace kaɗai, babu uba. Sauran na huɗu mu kowannenmu daga tsakanin miji da mace aka yi mu, saboda haka laftun don ya zama daidai. Ba uwa ba uba, menene abokin laftunsa? Irin mu masu uwa da uba. Akwai uba ba uwa, me abokin laftunsa? Sai a samu wanda yake da uwa ba uba, aka samu Hawwa aka haɗa su da Isa laftu ɗaya. To mu kuma a sauran waɗa sai muka zama muna da uwa muna da uba, akasin Adam wanda bai da uwa bai da uba. Wa min al'ami azwaji zar'ukum fi, shi Allah dai ya zama shi kadai ne, bai kama da kowa kenan, bai kama da komi. Mai uwa da uba an kamanta shi da Adam, ba uwa ba uba. Mai uba kadai ba uwa an kamanta ta da Isa wanda yake da uwa ba uba. To Allah kan bai kama da komi, bai kama da kowa a cikin halittarsa. Laysa kamithlihi shay, ba wani abun da yake kama da Allah a cikin zatinsa da sifofinsa da sunayensa. Ko da ya ba da aron wasu sunaye, in ka gansu za ka ga lalle sunan ne ya haɗu, amma asalinsu bai haɗuwa. Laysa kamithlihi shay wa huwa, shi Allah shine as-sami'ul basir, ba abin da yake kama da Allah. Amma ko don kada hankalinka ya bace ka ce a'a, tunda ba Allah bai kama da komi kenan, to mai yiwa ne fa baya ji baya gani, domin sauran mu mutane muna ji muna gani. Daga ce a'a, yana ji fiye da jin kowa, Yana gani fiye da ganin kowa, domin jinmu mu mutane baya ƙetare iyakan inda aka ɗiba wa kunnenmu. Daga abu ya yi nisa kunnenmu bai isa ya ji ba, ko a kusa ne, in bakin da baka ji ne baka san abin da ake faɗa ba, kana jin dai muryoyi amma baka san abin da kake faɗa ba. Ganinmu kuma yana ganin abin da yake kusa, amma in ya kai nesa ba zai yiwu a ga nesa fiye da yadda kake gani ba. Kuma kana gani ta gabanka, sai idonka ne yake gani, sauran jikinka baya gani. Kunnenka kuma kunnen kaɗai yake ji, sauran jikinka baya ji. To Allah yana jin kowane abu ko ba shi da murya, mu ko abu sai yayi murya muke jinsa. Allah yana ganin abu ko ba shi da zati, mu ko abu sai yana da zati, yana da launi muke iya ganinsa. Ko yana da zati, in bai da launi ba za mu gani ba. Yanzu ga mala'iku tare da mu, wani lokaci shaidanu suna tare da mu, aljanu suna tare da mu, ba ma ganin su saboda suna da zati, ba su da launi. Allah subhanahu wata'ala ba a kamanta shi da komai a cikin komi. Kuma idan ka shiga kana neman ka san zatin Allah da sifofinsa, to sai dai ka sallama duk abin da aka faɗa, ka ce ka yi imani, ka yarda. Amma ba dama, wala yuhiduna bihi ilma, ba dama. Akwai wani Ibnu Kutaiba daga cikin manyan malamai, amma aka jarrabe shi ya zama daga cikin mujassimin, wato irin aqidan Wahabiyawa, Allah yana da jiki. Wato wannan ko hadari ne cewa Allah yana da jiki. In an ce Allah yana da jiki, to yana kama da mutane kenan. To a nan na taba ji a rediyo wani mutum yana tafsiri, da aka zo Ar-Rahman al-Arshi tawe, sai aka karanta masa wasu ayoyi, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu qur'anin wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu min hablil warid. Sai a'a, ai gangan jikinsa yana kan al'arshi ne. Wai kaji gangan jiki, wai ai gangan jikinsa yana kan al'arshi ne, iliminsa kuma yana ko ina, wai gangan jikinsa, mujassimuna kenan. To wannan sharri ne, bata ne a cikin musulunci. Ashe Allah yana da jiki, yana da hannaye, yana da kafafuwa, yana da fiska. Eh, haka ya zo cikin Qur'ani, ya zo cikin hadisi, amma abubuwa ne wanda hankalin ɗan adam ba zai iya kamawa ba. Wata rana wani ya taɓa tambayar su, su Wahabiya ɗin masu cewa Allah yana da jiki, yana da hannaye, yana da fiska, ba kamata a yi tawili ba. Sai wani ya ce, wani almaji a jami'ar Madina sai ce, a kullu shay'in halikun illa wajha. Me ya fassara wannan aya? Komi ya hallaka saura fiskar Allah kadai. To kenan da hannayen nasa da kafafuwan na duk ba komai, abin da saura sai fiskarsa kawai kamar agogon tebur. Sai mutumin ya ce, kasural kuffaru fi hadhihi madrasa, kafirai sun yawa a wannan makaranta, an kure malam. To Allah dai in ya faɗi magana, mu Ahlus sunna wurin da hannu ya zo, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, sai mu ce ikon Allah. Idan an ce bale dawo su da tani, sai mu ce ikon Allah da kyautan Allah. In an ce hannu har yanzu sai mu ce ikon Allah, sai dai mu yi tawili don kar mu kamanta shi da mutane. Idan an ce Allah yana zaune akan al'arshi amma da asuba zai sauko, asubahin can gabar ta nesa ba irin asubahin Gabas ta Tsakiya ba ne. Asubahin wajen Misra da Saudiya ba irin namu na, ba ma irin na Borno ba ne, Chadi. Na Chadi ba irin namu ba ne na nan Kaduna. Asubahin Kaduna ba irin na wajen Accra ba ne, na Accra ba irinsa ba ne a Senegal. Haka haka kuma har muna jin dai masu ba mu labari a BBC za ce to ku ini lafiya, mu ko za mu je Allah ya sa mu kwan lafiya. Wato mu mun fito daga dare kenan, su za su shiga dare. To wai Allah a wani asubahin zai sauko a cikin wannan asuba mai yawa? Ai zaman al'arshi ma zai gagara kenan, in dai da zama yake al'arshi kuma yana saukowa da asubahin wani gari, ba zai kenan ya zauna a al'arshin ba, kullum sauka da hawa da sauka. A'udhu billahi ta'ala Allah ma yaqulu zalimu uluwan kabira. Shi Allah tunda ya ce mana yana ta wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Qur'ani ne. To ya ce wasjudu waqtaribi, kai sujada ka zo kusa da Allah, Qur'ani ne. To me yasa zaka yi imani da Ar-Rahman al-Arshi tawe ka bar sannan sauran waɗannan ayoyi duk baka yi imani da su ba?
Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? In ka ce huwa ma'akum, in ya ce bi ilmihi wa qudratihi, sai mu ce to ka ƙara Qur'ani. Saboda haka dai Allah dai ko an ƙi ko an so, laysa kamislihi shay, ba wani abin da yake kama da Allah. Wa huwa, shi Allah shine as-sami'u mai ji, al-basiru mai gani.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. Shine mai sammai, shine mai ƙasai, kuma mabuɗin komi yana hannunsa. Mabuɗin komi yana hannunsa. In kana da akwatuna da kaya a cikin akwatunan, sannan mabuɗan suna hannun wani hadiminka, to duk in ba ka gan shi ba, baka da wani abu. In dai ba a samo shi ba, to baka da abin da za ka yi. Ga akwatunan, amma wanda ka bashi makullai, yaronka baya gari, yana tare da makullan. Abin da za ka yi dai ba za ka iya ba. To amma Allah shi ke riƙe da sammai da ƙasai, kuma mabuɗin komi yana hannunsa. Mabuɗin komai yana hannunsa. In ma ka ce biyadihi malakutu kulli shay'in, mallakan komi da komai na hannun Allah, tunda baka yin tawili, kenan har al'arshin yana hannun Allah. Yaushe za a zauna a kansa tunda yana hannu? Saboda haka ya kamata a imani da Allah, a sallama wa Allah duk abin da ya ce a yarda, ba sai hankalinka ya gane ba. Lahu maqalidus samawati wal ardi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shine yake shimfiɗa wanda ya ga dama arziki, ya matsa wanda ya ga dama da talauci, duk ganin damansa ne, duk ikonsa ne, ba a tambayarsa me yasa ya yalwatawa wannan dukiya, me yasa ya matsa wannan, a duk ikonsa ne. Wani yana da abubuwa har shi kansa bai san iyakan abubuwan da ya mallaka ba, don waɗansu abubuwan suna hannun waɗansu mutane, wasu kuma suna hannun wasu garuruka. Wani ko jiya ya nemi bashi bai samu ba, da kyar an bashi sadaka. Yau ma ya nemi bashin bai samu ba, yana jiran a bashi sadaka din, bashi da shi. Kuma ɗakin da yake kwana ma na haya ne, an ce watanni bai biya ba za a kore shi. Kaga dukan su bayin Allah ne, Allah yana kallon su haka ya ga dama, baka da iko kace don me aka yi kaza, aka yi kaza. Yabsutu rizqa shine mai yalwata arziki wa wanda ya ga dama, wa yaqdir ya kuntata wa wanda ya ga dama. Innahu Allah alimun masani ne bi kulli shay'in ga dukkan komai. Wato in an faɗi kullu, dukkan komai, to wani lokaci in an faɗi kullu ɗin sai a ware wani abu da ilimi ko da ɗabi'a ko da hankali, amma wani irin wannan kullum ba ta ware komi. Allahu khaliqu kulli shay'in, ba abin da yake fita, komi Allah ya halicce shi. Allah masanin komai da komai ne, duk komi ya shiga a nan. To amma in an ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakinahum, iska muka aika wa Adawa tana halakar da komai da izinin Allah, sai suka wayi gari ba sauran komi sai gidajensu. To ai ga gidajensu ai komi ne ko? Gidajensu ai wani abu ne. La tare illa masakinahum, ka wannan kullun ta rage. Kafirin nan Fir'auna mai ƙaryata ayoyin Allah, Allah yana ce da Fir'auna da mutanensa kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu dukkansu. Amma abin da ake nufi ayoyi ne guda tara, wala gada Musa tis'a ayatin bayyinatin, wannan ayoyin guda tara su ne kullu din. Kama wannan irin kullun ya hada komai da komai. Allah masanin komai da komai min al-juz'i, min al-kulliyat wal juz'iyat. Alhamdulillah, ka zama musulmi dan uwanmu, abin da yake wajibi akan mu ya zama wajibi akan ka. Yanzu zaka je kai wanka, a koya maka akwai sallah biyar kullum zaka yi tare da ƴan uwan musulmi, za a koya maka yadda zaka yi. Kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, sai kai niyya za mu tashi da azumi tare da kai har wannan wata ya ƙare. Kuma wannan irin wanka da za ka yi yau, idan ka yi aure ka kwanta da matarka yadda maza suke kwana da matansu, to sai ka wannan irin wanka sannan ka yi sallah. Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka dama ka je haji. Duk abin da yake haramun ga musulmi kamar naman alade, kamar shan giya, duka ya haramta gare ka yau.
Muna maka murna. Me sunanka na da? Son da sunanka da ko? Yanzu wai suna kake so? Wanda cikin sunan musulmi wanda kake so duka? Sallallahu alaihi wasallam. To sunanka Muhammad. Muna maka murna, Malam Muhammadu. Muna maka murna, masha Allah. A bashi kyalle ya ringa. A tambaya in sun kawo, in ba su kawo ba, a karɓa jaka.
شرع لكم من الدين إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Allah ɗin nan da ake masa kirari, wanda nace ba ni da wanda nake bauta sai shi, in ji annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah nan shine ya shar'anta muku, ya kawo muku shari'a min addini, ta addini. Shari'an nan ma wasa bihi Nuhan, wanda aka yi wasiya wa annabi Nuhu. Annabi Nuhu an masa wasiya ya yi riko da wannan shari'a ta addini. Wallazi auhayna ilayka, da wannan alqur'ani da abin da annabi Nuhu ya zo da shi duka shari'a ne daga Allah. Wa ma wasayna bi Ibrahim wa Musa wa Isa, haka kuma mun yi wasiya irin wannan wa annabi Ibrahim da annabi Musa da annabi Isa. Mecece wasiyar? An aqimu ad-dina wa la tafarraqu fihi. Shari'an shine ku tsaida addini, kada ku rarraba a cikinsa. A shari'a ta musulunci ita ce shari'ar dukkan annaba. Shi addinin wato akwai zati, zatinsa, akwai sifofinsa. Tun da Allah ya fara aiko annabawa, abin da Allah ya wajabta na aƙida, to tun daga nan har gaba da yau guda ɗaya ne, cewa kowa ya tabbata Allah ɗaya ne, kuma ya yi imani dukkan annabawa. Ɗaya kenan. Kuma tun daga lokacin babu addinin da Allah ya turo wanda babu sallah ciki. Kowane addini akwai sallarsa, amma ba dole ne sai ta yi kama da sallar mu ba, da adadi da lokaci. Kuma kowane addini akwai zakkansu, ko ba dole ne sai ya kama da zakkar mu ba. Kowane addini akwai azumi, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuma kowane addini akwai haji. Sannan kuma kowane addini akwai gaskiya, ƙarya haramun ne a cikin kuma kowane addini. Kowane addini akwai adalci, zalunci haramun ne cikin kowane addini. Kuma kowane addini akwai tausayi da aikata alheri. Kowane addini cutarwa da azabtarwa wa wanda bai laifi ba haramun ne cikin kowane addini. Da Allah ya lissafa annaba, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Dukkan annabawa na da an faɗi aikin alheri, aikin alherin nan tsakaninsa da Allah ne ko tsakaninsa da halittar Allah, zai yi gaggawa ya aikata. Wa yad'una na raghaban wa rahaban, kuma dukkan su masu addu'a ne, masu neman abu ne a wurin mu, suna bauta mana, suna roƙon wani abu a wurin mu, ko in abun tsoro ya same su ko abun kuɗayi ya same su, in suna kuɗin wani abu wurin mu suke zuwa, in ji Allah. In suna tsoron wani abu wurin mu suke zuwa, in ji Allah. Wa kanu lana khashi'ina, kuma dukkan su masu tsoron Allah ne, in ji Allah. Kuma Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wannan abubuwa duka tun zamanin da akwai su, su ne zatin addinin. Saboda haka in Allah ya lissafo annabawa gaba ɗaya, da ƙarshe sai ka ji ya ce, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni.
Ka ji kissoshin annabawa da addininsu. To wannan al'umma tun daga Adam har kawo gare ka ya Rasulullahi, al'umma ce guda ɗaya, ni ko ni kaɗai ne Ubangijinku, ku bauta mini. To wannan aya ita ce ta umumin dukkan addini tun daga farkonsa har ƙarshensa, zatin addini kenan. Amma rigunansa daban-daban ne, rigunansa daban-daban ne, rigunansa su ne shari'o'i ɗin. A shari'ar Annabi Adam ya halatta mutum ya auri ƴarsa, a shari'ar Annabi Adam ya halatta mutum ya auri ƙanwarsa ko yayarsa, har zuwa waɗansu lokatai kamun a haramta. To shari'o'in kuma Ubangiji ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambata masa at-Taura, inna anzalna at-Taurata fiha hudan wa nur, yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war-rabbaniyuna wa rahbanu mastuhizu min kitabillahi, har aka komo wa katabna alayhim fi anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-anfa bil-anfi, har zuwa ƙarshe. Ya komo ya ce wal yahkum ahlul injili ma anzalallahu fi, kamar yadda na wajabta mutanen at-Taura su yi hukunci da at-Taura, haka dukkan annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa su ma dole su yi hukunci da at-Taura har zuwa Annabi Isa. To su ko mutanen Annabi Isa, wal yahkum ahlul injili ma anzalallahu fi, su ma su yi hukunci da abin da Allah ya saukar musu cikin injilarsu. Da aka zo wajen mu, bayan an ce can wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, nan aka ce man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna, aka ce man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna, sai aka ce wa anzalna alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min kitabi muhaiminan alayhi. Daga ƙarshe sai muka saukar maka da wani irin littafi wanda ya gaskata dukkan waɗannan littattafai da suka wuce, kuma yanzu shi littafi shi ke kula da dukkan littattafai da suka wuce. Duk labarin da ka ji na Attaura, to in ka ji shi cikin Qur'ani shine gaskiya, sauran duka inda ka ji ya saba da Qur'ani ƙari ne na wasu malamai. Haka labarin Injila, abin da Qur'ani ya faɗa shine gaskiya, in ya saba rubuce-rubuce na wasu malamai. To sai ya ce masa, kai hukunci da abin da aka saukar maka, ya Rasulullahi. Kai hukunci da abin da aka saukar maka. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kowanne daga cikinku, kowanne mun masa shari'arsa daban, hanyarsa ta ibada daban. Hanyar ibadan nan ba ta sabawa, amma hanyar shari'a tana sabawa. Kowanne da irin shari'arsu, amma hanyar ibada guda ɗaya ce, da aƙida da ibada. Ita shari'ar gaba ɗaya tamu abubuwa ne guda 25 a cikin abubuwa guda biyar. Abu ne guda biyar aka kakkasa shi kashi biyar biyar, sai ya komo ya zama 25. Na farko daga cikin guda biyar su ne asali, su ne farko wanda ba sa canjawa a cikin kowane addini ɗin, shine kai imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine ƙarshen annabawa, shugaban annabawa. In ka yi haka, to ana neman abu biyar a zuciyarka: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri. Kai imani dukkan annabawa kamar yadda kai imani da Annabi Muhammadu. Kai imani dukkan littattafan Allah yadda kai imani da Alqur'ani. Kai imani dukkan mala'ikun Allah akwai su kuma suna nan, Allah ya sa su aikin da ya sa su. Sannan kuma kai imani da ranar lahira za ta faru. Kuma kai imani da kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Yadda aka sha gwagwarmaya zamanin manzo Allah Uhud ɗin nan, har Annabi ana ji masa ciwo, ko ka yadda da kaddara za ta iya bi kan kowa, domin dukkan mu bayin Allah ne. In kaddara ta zo ta yi daɗi, maraba, in ba, sai ka gode wa Allah, Allah ya ƙara maka. In kaddara ta zo da zafi, kai haƙuri, Allah ya baka lada ba iyaka. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wannan biyar kenan na zuci, kowane musulmi ya kulle da wannan. In kaji musulmi yana ce, in kaji musulmi yana wata ƙungiya, ya ga wani musulmi yana wata ɗariƙa, ce ai aƙida ta saba, bai san addini ba, bai san addini ba. A'a, fahimta ta saba, ko ra'ayi ya saba, ma aƙida ba ta sabawa. A cikin dukkan musulmin duniya aƙida su ɗaya ce, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko shine imani da wannan abubuwa guda biyar: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa huluwihi. Wannan shine aqidar kowane musulmi. Amma kana dariƙa, wannan ni ina dariƙa kai baka yi, aqida ba ta saba ba, tunda baka saki la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba. Aqidar mu ɗaya ce, ra'ayin mu ne ya saba, fahimtar mu ta saba. Biyar kenan, saura 20.
Wato idan an samu ana aƙida sun zauna, sai a nemi ibada su masu su zama guda biyar. Su ne sallah, zakka, azumi, haji, jihadi. Ma'anan jihadi, ahsin kama ahsan Allah ilaika, yadda Allah ya baka waɗannan alherai kai ƙoƙari kai ma ka koya wa mutane su iya. Ba wai jihadi a kashe ka ka kashe wani shine jihadi ba, wannan sai wuri ya ƙure an rasa mafita shine ake jihadi na kisan kai. Amma babban jihadi shine jihadin zuciya, kai ka gyara zuciyar ka gyara na kusa da kai, shine babban jihadi, jihadul akbar kenan. Biyar, ibada guda biyar, aqida guda biyar, ibada guda biyar. Sauran mu'amaloli, mu'amala tsakanin mutum da mutum, ko mu'amala tsakanin mutane da mutum, ko tsakanin mutane da mutane, ko tsakanin mutane da gwamnati, ko tsakanin gwamnati da gwamnati, su ne mu'amala, su ma guda biyar ne. A nan wato sai a dubi kowanne, a dubi a mubaya'o'i, wato cancanta a cikin dukkan abu, a dubi cancanta shine amanoni. Duk kowane wuri a kai wanda ya san wurin, wanda ya san aikin shi za a sa a wannan. Kada soyayya ta za a ɗauko wanda bai san abu ba a ɗora shi akan abu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kowane mutum jarumi a kai shi soja, mai amana a kai shi lissafin kuɗi, malami a kai shi wajen hukunce-hukunce, kowanne a kai shi in ilimin da ya sani. Sannan kuma sai a kawo munakahat, aure da abin da aure ke jawowa, uku kenan. Daga nan sai a samo ciniki da abin da ciniki ke jawowa, shine bashi ko dago da abin da dai da jingina da sauransu. Sannan sai a kawo mukhasamat, wato amanoni sun shiga cikin aure da abin da ake aure ke jawowa, da ciniki da abin da ciniki yake jawowa. Kuma sai a kawo mukhasamat, wato jayayya, wannan nawa ne, a wannan naka ne, a na siyar maka ne, a ban siyar maka, naka ne, a to in jayayya in ta zo, to sai a nemi mutane manya su yi sulhu, su dubi gaskiya, kar a je kotu, a sulhunta, don zuwa kotu yana ɓata zumunta, a yi sulhu. Hudu kenan. Na biyar, in abu ya gagara sai a kai kotu dole, ai shari'a. Biyar kenan. To an samu ga aƙida guda biyar, ga ibada guda biyar, ga mu'amala guda biyar. Kuma kowanne fa yana jawo ilimi mai yawa da rubuce-rubuce masu yawa, ba kamar yadda nake faɗi haka ɗin nan ba. To daga nan sai a shiga kaffarori. Laifi kai amma ba za ka yi kotu hukunta ka ba, za a gaya maka laifin da kai nan ga abin da za ka yi ka fita, shine kaffarori. Kafaran kisan kai misali, Allah kiyaye, kafaran zihari, kafaran rantsuwa, kafaran ai bata wani abu na fakafar idamu asar masakina, kafaran abubuwan da ake yi a haji, kafarori masu su su guda biyar. Duk dai ba kotu za a kai ba, sai dai in na haji ne to sai yakubi zawa adlin minkum, sai an nemi mutum biyu malamai su hukunta shi, wannan dabba da ka kashe irin dabba kaza za ka biya, wannan abu da kai laifin nan irin kaza za ka biya. Nan ne kaman da hukunci kaɗan. To kaga 20 sun haɗu, saura guda biyar, kisasi da haddi, kisasi da haddi. Duk waɗannan guda biyar su kuma suna fitar da jini. Kisasi idan mutum ya kashe mutum a kashe shi, haddi idan mutum ya ridda bai tuba a hukunta shi, shi ma na kisa din. Duk abin da zai fidda jini, kamar misali yanke hannu ko yanke kafa, duk da domin haddi da kisasi suna haɗuwa wajen fidda jini, amma ba su haɗuwa wajen hukunci. Wajen fidda jini ne suke haɗuwa, wajen hukunci ba sa haɗuwa. Abu in an ce haddi ne, to ba wanda ya sai zai do Allah, do Allah muna kamun kafa a sallame shi, do Allah muna, baka isa ba in dai haddi ne, kowaye kai. Amma in an samu shubha mafita sai a sallame mai haddi. Amma kisasi za a biya duk abin da za a iya biyan dukiya a sallame mutum, sunansa cikin babin kisasi yake, haƙƙin ɗan adam ne ba haƙƙin Allah ba ne. Haƙƙin Allah kuma haddi ne, ba wanda zai yafe shi sai hukuncin kawai za a yi. Amma idan Ba a kama ba, misalin mutum ne ya ga mutane suna zina, ya gani da idonsa, sai ya rufa kansa asiri bai ce komai ba, ba hukunci a kansa, ba hukunci a kansu. Amma in kun kai uku, ka kira waɗansu mutum biyu kuka gani, kuka je kuka faɗa, ga mun tadda waɗannan suna zina mun kama su, in ba ku samo na huɗu ba za a yi muku bulala 80-80. Amma in kun tabbatar guda huɗu sun zo, to in ƴan mata ne da samari za a musu bulala 100-100. In ko sun taɓa yin aure, jefe za a har su mutu. To kaga haddi yana haɗuwa da kisasi, amma shi haddi ba a yin ceto a cikinsa. Amma in akwai ƴar hanya, idra'ul hudud bi shubuhati mastata'tum, idan kun samu mafita ko bi kankantarta, to ku kauda haddi akan musulmi. Saboda haka ne shi musulmi kafiri yake da hadari, domin kace ba kafiri jinin sa ya halatta, za a kashe shi. To amma to da haddin da kisasin Allah bai yadda wani yayi ko group su yi ba, sai dai gwamnati. Domin in ya yadda group suna yi ko mutum yana yi, to ba za a zauna lafiya ba. Misali, Allah ya ce, "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma", da barawo da barauniya ku yanke hannayensu. Ba ya faɗi da sunan jam'i ba, jama'a ne za su yanke hannayensu, faqta'u ya ce, bai ce faqta'a ko faqta'i ko faqta ba. To sai kuka kama barawo cikin gidanku, gashi na riƙe da kaya, barawo ne, zai fita ku kama shi na riƙe da kaya. Kai a taso yayana, a taso babban ɗana, sai kuka samu kuka zama kamar mutum bakwai haka a gida. Kun zama jama'a ko? Sai ka to ai yanzu kan mun yi kwaram, tunda Allah ce dama jama'a ne za su kama barawo su yanke hannunsa. Sai uwar gida kawo wuka, sai aka kawo wuka, sai kuka yanke hannun wannan barawo, jini yana zuba, sai ya gudu ya tafi gidansu. Lafiya, ina lafiya? Na yi bako ne, na ji labari ya sauka gidan suwa ne, na je in duba yana nan ko ya tafi, daga gani ya suka kama suka yanke min hannu, wai ni barawo ne. Kana tsammanin can gidan za su ce Allah ya su bari? Sai sun zo gidan fa sun nemi hannun da ya fi tsada, sai sun nemi yanke shi. Kaga yaƙi ya tashi kenan. To sai Allah ya hana, bai yadda wani duk abin da zai fidda jini a musulunci, Allah bai yadda wani yayi ko group su yi ba, sai dai gwamnati. To haka yake a cikin kowane abu. To tun da yake mu nasara ya zo ya cinye mu, ya yaƙe mu, ya zauna cikin mu shekara 60, shine gwamnati, shi ba musulmi ba ne. Wa zai zartar da wannan haddi da kisasi? Babu. Nasara in kace masa mun kama wannan mutum yana zina da wannan matar, mun kama suna zina, sai ya tambaya me haka? Yace mutane ne suka yi jima'i ba su da aure. Yace to sai me? Mutane saboda soyayya sun nuna soyayyarsu sai a buge su? Soyayya ne, sun nuna soyayya sai a buge su, mai laifi me suka yi na duka balle kisa? Zai hukuncin? Kuma shine gwamnati, ya ka iya? Ba hukuncin kenan. Idan ka ce wannan barawo ne a yanke masa hannu, sai ce barawo ne a yanke masa hannu, to yana da hannu biyu ma bai amfani kansa ba, in an yanke masa hannu ai an daɗa lalata shi. A kai a ɗaure shi a yi masa horo, ba aiki ne baya so ba, a yi masa horo wata 6, aiki mai tsanani, ya koyi aiki, idan ya dawo zai riƙe kansa, ya fi a yanke masa hannu. Sai ya je aka kai shi horo ɗin, kamun wata 6 ya tadda tsofin barayi sun koya masa dabarun sata iri-iri, yana ɗoki ya fito ya jarraba abin da ya karanta a kurkuku. Daga fitowa sai ya zama ƙwararren ɓarawo. Shi wannan maganin ya yi amfani? To bari in nuna maka maganin Allah da ya bayar yadda yake da amfani. An kama hannun an yanke, an sa magani ya warke. Shikenan duk inda ƴarsa ko ƴar uwarsa take aure a garin, idan an yi sata gidan sai su ce, "Ah, to gida da ƴaƴan barayi?" Mu da alhamdulillah gidanmu ba wanda aka taɓa yankewa hannu. Gida da ƴaƴan barayi, nan gaba in an yi sata a gidan nan ba sai an tambaya ba, gida da ƴaƴan barayi. Ko kowa ya sata a gidan ita ce ta yi sata don ita ƴar ɓarawo ne, ko kanwar ɓarawo ne. To sai hankalinsu da ƴan uwansu duk ko inda suke ai musu haka, sai hankalinsu ya damu, sai su zo da daddare su kira dattijon in ubansu ne ko wansu ne. Don Allah ka rufa mana asiri, wannan abun kunya dai ka riga ka zuba mu duk a cikin wannan abun kunya. Amma don Allah muna so mun nema maka gida a gari kaza, ka kaura ka koma can, za mu riƙa zuwa muna duba ka. In ba a ganka ba dai ai hankali ya kwanta, wanda bai sani ba ai ba zai sani ba. Shikenan sai ya kaura ya koma wancan gari. Daga saukarsa a garin me za a fara nema a wajensa? Za a gaida bako. Me ake nema? Salamu alaikum ko? Salamu alaikum. Akwai hannu? Me kenan? Waye zo kenan? Barawo.
To wannan maganin da Allah ya bar shine babban magani. Duk shegantakan da aka rubuta a duniya, wai doka, wai shegantaka, duk ƙarya ne. Abinda Allah ya faɗa da abinda Annabi ya faɗa, in sun ce shari'an Qur'ani da hadisi bai dace da wannan zamani ba, sai mu ce saboda ya tsufa. Eh, da Allah wannan ƙasar ma ta yanzu ta tsufa, bata dace da zamani ba, a nade mana a kawo mana sabuwa. Wannan sama ma bata dace da zamani ba, ta tsufa, a nade mana a kawo mana sabuwa. Ranar nan ma ta tsufa, a kauda ita a kawo mana sabuwa. Za su iya? Ta abin da baka iya ba, ina ruwanka? Allah ne za a ce za a yi masa gyara. Saboda haka Allah yake cewa man lam yahkum bima anzala fa ulaika kafiruna azzalimuna fasiquna. Saboda haka hukunce hukuncen Ubangiji dole ne a ɗabbakar da su, amma idan ya gagari mutane, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma ya kamata musulmi, kowane musulmi ya kulle a zuciyarsa shari'ar musulunci dole ne a kansa, amma ta gagare shi ne. Abinda bai gagare shi ba kuma yayi, domin kowane mutum alkali ne a gidansa, alkali cikin sha'aninsa. Kai gaskiya, kai adalci. In kai gaskiya kai adalci, da duk mutanen duniya ma sun yi gaskiya sun yi adalci, alkali zai aiki ne? Duk duniya sun yi gaskiya sun yi adalci, alkali me zai yi? Ba zai komi ba. To amma dai mutane kuna musulmi, kawai don kun karanta wani ilimin wani mutum, ku yarda da abin da shi mutumin ya faɗa, ku bar abin da Allah ubangijin ku ya faɗa, wannan hadari ne babba. Har abin ta kai ga nan Najeriya, wani babban mutum zai sa mutane a gaba ya ce in ba ku bar wannan abu ba, ba ku isa ku canja dokokin Najeriya ba, ko Annabi Muhammadun ku ya zo ba zai canja ba. Sai da aka tashi a kansa tukuna ya janye. Wai ko Annabi Muhammadun ku ne ya dawo bai isa ya canja dokokin Najeriya ba, sai da aka tashi a kansa kamar za a cinye shi, sannan ya dan janye. Haka za a zauna. Dole musulmi ya kulle, ko kai boko ka fi kowane bature boko, dole ka kulle zuciyarka musulunci gaskiya ne, kuma duk abin da musulunci ya zo da shi gaskiya ne. Mu musulmi addinin mu ne yake nuna mana ta inda za mu bi, ba mu za mu nuna masa inda zai bi ba. Ba mu da iko mu da muke cikin samu mu tsai da shi wani wuri, stop. In kun yi a tauhidin ku da sallar ku da zakkar ku da azumin ku da hajjin ku da umran ku da auren ku da iddar ku, to shikenan ya isa. A ko mu mu da iko mai musulunci mu haka, balle wani wanda yake waje da musulunci. Kowa ya riƙe addinin sa, lakum dinukum waliya dini. Wannan shine shari'a wanda Allah ya saukar da ita, ya gaya wa annabi, summa ja'alnaka ala shari'ati min fattabiha wala tattabi'a hawa allazina la ya'lamun. Mun kawo ka, mun dora ka a wannan babbar shari'a, wato babbar hanya. Fattabiha, ka bita, wala tattabi, kada ka bi hawa allazina la ya'lamuna, soye-soyen zuciyar mutane jahilai wanda ba san komai ba. Abin da yake bata shari'a kenan, daga jahilci da son zuciya. Jahilci shi yasa ake kin shari'a, ko son zuciya shi yasa ake kin shari'a. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alqudatu salasatun, qadiyani fin nari wa qadin fil janna. Alƙalai iri uku ne, alƙali ɗaya, alƙalai guda biyu ƴan wuta, alƙali ɗaya ɗan aljanna. Guda biyu ƴan wutan nan, ɗaya jahili ne bai sani ba, gata kawai aka ɗora shi wai alƙali, to ɗan wuta in ba ya tuwo ba. Wannan ko ya sani amma ba zai hukunta abin da ya sani ba saboda kuɗi ko saboda soyayya ko saboda kiyayya, to shi ma ɗan wuta. Wanda ya sani yayi aiki da abin da ya sani, Allah zai hada shi da mala'iku, wannan ɗan aljanna ne. Shara'a lakum dini ma wasa bi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Ku tsai da addini, kada ku rarraba a cikin sa. Saboda haka ne yanzu da yake gwamnatocinmu sun zama mu ‘yan ƙasa musulmi ne, gwamnatinmu musulmi ne ba bature ba, dole a yi mana shari'anmu abin da wuce ƙarfinmu ba. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, amma abubuwan da kake kiran mutanen Makka zuwa gare shi shine a bar dodo, a kadaita Allah, a yi sallah, a bi Allah. Kai, wannan abu ya zama wani abu mai girma a zuciyarsu, ba sa son haka, za su iya baka komi kamar wannan magana. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, Allahu yajtabi ilai man yasha wa yahdi ilai man yunib. Allah, shi Allah, yajtabi, shi ke zaɓen, man yasha, wanda ya ga dama, ilaihi, wa yahdi ilaihi man yunibu. Sai Allah ya kasa manyan bayinsa kashi biyu, waɗansu shi ke zaɓo abinsu, shi ke zaɓo su. Wa ma kana Allah liyudliyakum ala al-ghaibi walakin la yajtabi min rusulihi man yasha. Dukkan manzani zaɓen Allah ne, ba wani aikin da za ka yi ka zama manzo, kai wata ibada don ka zama manzo, babu.
Allah kawai zai zaɓi mutum ya ce ya mai da shi manzo, ya mai da shi annabi ba tare da wani aikinsa ba. Ittiba'i ne, zaɓe ne daga Allah. Allah yattabi ilaihi man yasha. Amma sauran mutane yahdi ilaihi man yunibu. Idan ka ɗauki hanya wattabi sabila man anaba ilayya, sai ka ɗauki je ka bi hanyar wanda za su yi wata tafiya su zo wurina, to in ka biyo su sai Allah ya nuna maka inda yake haɗa ka da kansa. Wa yahdi ilaihi man yunibu, a wani wuri wa yahdi ilaihi man anaba. To bayin Allah waɗanda ba annabawa ba su sai sun yi aiki suke zama bayin Allah. Allah ya rubuta za su zama bayin Allah na gargari din, amma sai sun yi aiki. Waliyai kenan da sauran sahabbai. Amma su annaba su da wani aikin da za su yi, Allah kawai shi zai kiyace ya naɗa su ga kuma abin da za su yi sai su je su yi ta yi. Wa yahdi ilaihi man yunib. Ya kare. Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ya ce na ji malamai suna cewa a yawaita istighfari da hailala. Na je wajen ya ƙara bayani kan falalai istighfari da hailala, sai ya ce hudubar da aka yi masa na suna ta ishe shi.
Na'am.
Ya ce ina son a ƙara yi mini bayani.
Hudubar da aka yi masa ranar suna, shikenan ba zai ƙara ambaton Allah ba, ya isa?
na suna
To ina wazkurullah kasiran da Allah yake cewa jinjiri baya magana balle ya zikiri. Na ji wani mai tafsira cewa ai ba a duniya ake istighfar ake tuba ba, a lahira ake tuba. Wani mai jalalai ne ina cewa ba tuba ba a duniya ake yin sa ba, a lahira ake yin sa. Bayan Allah ya ce innamat tawbatu ala Allah lil ladzina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin ulaika yatubu Allah alaihim wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa laysa at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala tubtu wa lil ladzina yamutuna kuffar. Duk wanda ya mutu bayan ya mutu ya tuba Allah bai karɓa. To istighfari dai yana da falala, salati annabi na da falala, la ilaha illallah suna da falala, domin umarnin Allah ne wastaghfirullah wastaghfirullah, tunda annabi ma shi kansa wanda bai da zunubi ma yana istighfari yana tuba wa Allah, wastaghfirullah kana tawaban, balle sauran bayin Allah. Duk wanda yake so ya zama wani abu a wurin Allah to yawanta tuba ga Allah, yawanta salatin annabi, yawanta la ilaha illallah. Ai in ka gama alwala an umurce ka, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasul, ka komo ka ce Allahumma ij'alni minat tawwabin, Allah ina roƙonka ka sanya ni cikin bayinka masu tuba. To Allah ya sanya mu daga cikin bayinsa masu tuba. Allah ya iyayen mu gafara da iyayen iyayen mu da malamu da malamu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah ji ga musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah biya bukatun mu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah karɓi addu'o'in mu da addu'o'in wanda suke neman addu'a wurin mu. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.